Naza TV a Naija, garin Mina yake. Naza TV kafa ce ta sadarwa. Naza TV cikinta ake faɗakarwa.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Barkamu kuma da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Shiri da ke gayyato mutane daga ɓangare daban-daban, kama daga harkokin siyasa, kasuwanci ko kuma ƙirƙira na fasaha da ma dai makamantansu, domin mu tattauna da su akan wannan harka tasu da ma abin da ya shafi rayuwarsu. Nuruddin Isiyaku Daza sunana da zan gabatar muku da wannan shiri daga wannan kafa mai albarka na Daza TV. A yau ina tare da babban bako wanda ba zan ari bakin shi in ci mai albasa ba. Zan so in bar ku ko in barsa ya gabatar da kansa a gare ku. Barka daɗe ya Alhaji. Duka na haɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni da wanda kuka sani, Prince MK Bagi, Nupe Music Ambassador, but sunan da aka samun a gida, ko in ce sunan
yanka yawa,
shi ne Muhammad Yahaya Mai Kuɗi, wanda kuma kuka fi sani da Prince MK Bagi.
Na'am. To MK Bagi, yau ga ka a wannan kafa kuma a cikin wannan shiri. A shiri ne Mu Tattauna, za mu zanta da kai. A shi MK Bagi Yahaya, a ina takaitaccen labarin shi, an ce irin ina aka haife shi, ina ya taso, ya dai irin a taƙaice wane ne MK?
Masha Allah. Ni an haife ni a garin Etu Audu, under Gbako Local Government. A nan na primary school ɗina, na yi secondary school ɗina a GSS Lemu, still under Gbako Local Government. Na yi diploma ɗina a State Poly CAPS. Na je na gama degree ɗina a Cotonou, a Serena University, Cotonou.
To MK, duk gashi dai ka ta ba da tarihin akan karatu, karatu, karatu. Tun kana tasowa ne kake ta wannan waƙa, ko dai ya aka yi ka tsinci waƙa?
Eh to, gaskiya tun na ƙarami na tsinta waƙa, tun na primary school. Ina gani lokacin da I should be in primary 3 da na gane cewa ina da basiran waƙa. Akwai wata rana ne mamana ta ce in je in kai tallan sabulu. Da ni na yi sana'a daban-daban gaskiya, kuma da na taso a hannun mamana ba ya mace a hannun mamana ko ɗaya. So duk abin da ya mace za ta mata dan na yi. Na dinga saida mata abubuwa kala-kala, na saida kalanzir, na saida manja, na saida kayan yara idan lokacin sallah ya zo, da su sabulu haka. To, akwai wata rana ta ce in je kasuwa, sorry, in kai talla. Sai na yi fushi kamar ni ba zan je ba, irin ban so abun ba lokacin. Ce kullum kullum ni na ɗa namiji, ni ne zan dinga zuwa ina sai da kayan ma irin kayan mata dai.
Kana talla.
Eh, lokacin an fara wayewa. Saboda gaskiya ni
Ala lokacin an ɗan fara taɗi ne. Yan mata sun ganka da.
So akwai wata tsohuwa da na ɗauka sabulun soda lokacin, it was cycle kaman, ya ma zan kira shi, cycle ne dai sabulun an fita, ya fito sabon lokacin. So da na ɗauka sabulun ina ta bin gida-gida, ina ta rushing ne, ban tsaya na sa ido kan abin da na ɗauka a kaina ba. Sai wata tsohuwa ta kira ni, "A me yasa kake fushi?" Ni ce, A ce ni ina namiji kullum in dinga sai da kayan mata, irin a ce da anything pertaining to woman shine zan dinga sayarwa matan. Ta ce a'a, ba haka ake ba, zo. Sai ta siya guda biyu. Da ta siya guda biyu sai ta ce to ba haka za ka yi ba, da yaran mu. Sai ta ce to in ka ɗauki abin da kake talla yanzu kai ta wakan ga cewa, amma da yaren mu Nufanci. Ye shibo me kunyo ko kporo kporo kuibo nami ba bagya kuku kporo kporo. Like da Hausa, like mutanen gidan nan ina sayar da sabulu. Da in ba da ba don mamana ba, a ce namiji ya zo ya sayar da sabulu.
Allah.
So before you know, da na fara wakan haka sai na gan ɗan daga bin gida ya ta wa yake waƙa yake sayar da sabulu. Before you know, sai sabulun ya ƙare. A nan na yi discovering cewa ina da talent ɗin waƙa.
To kila daga nan ma in ka ɗauko sabulun kullum kana yin waƙan ka saba da shi kenan.
Ya saba.
Na'am.
Amma irin kamar da aka sake bani irin kamar guda sau biyu sau uku ne sai na daina irin na fara zuwa faiko ina zuwa ina saida mata.
Ka ce har gari gari kana zuwa lokacin.
Sosai.
Na'am.
Ya ce a irin idan baka manta ba cewa na yi da abin da ya mace za ta mata ni na yi.
Na'am. Allahu akbar. To MK, zuwa wani lokaci ne haka fara fita daga kai kaɗai ka gane cewa kana waƙa har al'umma suka gane cewa kana waƙa?
Eh to, mutanen ƙauyenmu lokacin zan ce duka su san cewa ina waƙa because ko gona in zan je lokacin na ƙauye na yi noma. Na yi noma ina ƙauye, so in zan je gona haka tunda na riga na discover ɗin talent ɗina, ko da ina hanyar gona zan dinga yin waƙa, ina sa wasu abubuwa a cikin waƙa. In na gan wani na dawowa daga gona in sa shi a waƙa. Sai su dinga ce min kai, to wanga ya fara taɓawa, ya fara haukaci. So haka ne dai, maybe in zan je makaranta haka JSS, kamar ina takawa, it's about 4 kilometers ina takawa daga ƙauyenmu zuwa bakin titi kafin zan shiga mota. In ban samu abin hawa daga ƙauyenmu ba, maybe masu zuwa cikin gari haka, bana damuwa. Sai in hau hanya ina waƙa abina har zuwa bakin titi. So sai na yi mastering. Ina gani da na yi mastering ɗin wannan abun har yau ni ban iya rubuta waƙa ba. In dai zan yi waƙa kawai, I just go straight to it. In yi, bana, ni ban taɓa rubuta waƙa ba.
Na'am. To wani waƙa ka fara shiga studio ka rera?
Eh to, wakan ba wakan yaren mu ba ne, ba wakan Nufanci ba ne. Wakan da na fara rera wakan English gaskiya ya daɗe, which ba zan iya tuno shi yanzu a kai ba. Kai na yanzu because ba ni kaɗai na yi ba, mu uku muka yi. A Ilorin muka fara, akwai wani entertainment lokacin shine Murphy Entertainment. Mu uku ne muka yi wannan wakan, Yarbawa guda biyu, ni da Banufe a cikinsu. Amma gaskiya wakan ya shiga mu.
Su sauran da kuka yi wannan waƙa tare da su suna nan?
Suna nan.
Su harkan waƙa suke ko sun canza harka?
Eh, sun canza harka. Ni kaɗai ne yanzu na rage a ciki.
Na'am. To MK Bagi, yanzu an ce bayan irin ababen da ya faru kana matakin firamare, a ɗauko lokacin da ka fara waƙan gadan-gadan, in an ce ka lissafa shekaru nawa kai kana waƙa, shekara nawa za ka ce wanda ka fara yi sosai da sosai?
Zan ce da na baro Ilorin na gama, da na fara shiga studio a Ilorin, na gan cewa eh na san in and out na studio. Lokacin na dawo nan, zan ce tun da na fara ban tsaya ba.
Za ka kai shekara nawa yanzu?
Ina ganin 2007.
Na'am.
2007 zuwa 2008.
Na'am. To MK, idan muka dawo muka duba waɗannan waƙoƙi da kai jimla gaba ɗaya, a wasu waƙoƙi ne cikin waƙoƙinka idan ka zauna kana alfahari kai ka rera ko kuma ka fi so a cikin zuciyarka?
To, duk waƙoƙina dai ina son su, ko ba haka ba ne. Amma wakan da zan ce yanzun nan na zauna nake, dan ni bana jin waƙoƙina gaskiya, in dai na yi shi ke.
Ba na ji, sai dai na ga mutane suna ji kuma ina kusa da wurin, barin ce su cire ba, amma ni ba na ji.
Idan ka zauna musamman kana ji?
Eh.
Ko a moto baka sa ka ji?
A gaskiya ni mutum ne wanda na fi son in dinga research sosai akan harkokin da nake yi. So kamar su ina jin wakan Alhaji Hamza, ina jin wakan Sheshi, Alhaji Sheshi, duk sun mutu, ina jin waƙoƙinsu. Amma wakan zamani aka gaskiya ni ba na ji. Sai dai the third person da wanda nake jin wakan shi shine Tupac. Ina yawan jin Na turanci, amma mostly ina ji na Alhaji Sheshi, kuma ina ji na Alhaji Hamza.
Na turanci.
Kuma ina jin akwai wani mutum da yake kirari yake yi, ana kiran shi Ibrahim Maba. Shi ina jin shi kullum.
To kamar yadda na faɗi, tambayar da baka amsa ba kaka zalle, sai fa ka gaya min wacce ce cikin waƙar ka wanda duk da haka in ka ji ana ji sai ka ringa alfahari kai ka yi shi.
Baka manta ba kenan. Alright, ina wakan Yawa Gata. Yawa Gata, ni wakan zan ce kullum gaskiya shi ina jin shi, kuma ko ina na zauna ina alfaharin cewa eh.
Kana ji da shi.
Ina ji da wannan waƙa, Yawa Gata sunansa.
Ya waƙa yake? Tunda kaga title ka faɗi, mai sauraro yanzu rera mai Yawo Gata.
Ya ba za yawo enubayi ba za yawo jaja shegali yawo ebejin shegali yawo jaja ya kuni yawo ebe ya ba yawo isen kidari mukoni ya daza ba yawo.
Jaja. Haka yake, masu kallo, kuna tare ne da tashar Daza TV da ke zuwa muku tare da babban bakonmu na yau a cikin shirin Mu Tattauna, fitaccen mawaƙin nan Prince MK, wanda ya waƙar Sun Kira Ruwa, wanda ya waƙar Sarkin Kano, a waƙar nan ta Ado Bayero, wanda ya waƙar Sun Yi Filin ake cewa ko su zo su kwashe kayansu, da ma dai makamantansu. Zan bashi ya ɗan sarara, idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
To madalla, barkamu da dawowa. Idan mai kallo bai manta ba, muna cikin shiri ne na Mu Tattauna. Shiri da kuma muka samu bakuncin babban shahararren mawaƙi da ake ji da shi a faɗin ma Najeriya baki ɗaya, wato Prince MK. Prince MK, zan dawo gare ka don na san yau dama ce ga masu kallo za su so a ce in matsa ma da wasu tambayoyi da ya shafi waƙoƙinka. Akwai waƙar da kai na Sarkin Kano. A wannan waƙa, MK, ina ga tana ɗaya daga cikin waƙoƙi da ta fara bayyana ka daga Nufe industry zuwa duniya a gane cewa akwai Prince MK. Ya kai waƙar nan, me ya zo ma cikin tunaninka kana ba Nufe ɗan Bidda kai wa Sarkin Kano waƙa?
Eh to, zan ce ni na fi sa a ce ina rera sarki sosai.
Kana wasa sarki.
Ina wasa sarki sosai. Sarakuna, ka san cewa idan ka faranta musu rai, ko ba su ce komai ba, Allah zai faranta maka rai. Haka shugabanci yake. To ni na fi son in dai a ce wanga shugaba ne, most especially sarakuna, nakan so in samu albarkansu, sai na ji kawai abin ya taso mun, in ji kawai na rera wannan sarkin. Na samu experience ne tu sarkin mu ya Nufi, ya ce ya Bagaruji. Idan zan masa waƙa ba na waigawa baya. In dai na riga na ɗauki direction, to shi kenan, gurin zani kuma waƙan zan yi, kuma sai na rera shi, kuma sai mutane sun yaba. Ba wai yi na ba ne ba fa, amma abin waƙa ne in na zo ta ɓangaren sarakuna is too emotional to me.
Yana taɓa zuciyarka.
Ya sosai, ya taɓa zuciya na sosai. To ban sani ba ko sabawa da na yi da wakan shi, shi yasa Na sarkin Kano ya yi haka, ban sani ba, but dai in dai sarakuna ne dai, ina da ra'ayin in dinga masu waƙa. Na san cewa ambition ɗina ne, amma yana zuwa ya haɗe da emotion, sai ga abun ya zo daban.
To bayan wannan waƙa na ga hada-hadarka da al'amuranka ta canza, mun ganka Kano, mun ganka wurare daban, al'amuranka sun canza. A iya cewa wannan waƙa ya bunƙasa zumuncinka da masarauta ko kuma 'yan Kanawa kenan?
Eh to, ka san waƙa ba ta da yare, sannan kuma waƙa zan ce bai da limit.
Bai da iyaka.
Bai da iyaka waƙa. Waƙa zai kai ka ko'ina in har dai mutane za su gane abin da kake faɗi. Akwai wasu kawai kiɗi suke bi, kuma akwai wasu lyrics ɗin da ka sa, wato kalamomin da ka sa a waƙa shine suke bi, akwai kuma wasu muryanka suke bi. To alal hakika dai Kanawa da suka ji wannan wakan gaskiya sun yaba wa sosai, sanda ma suka sa sarki ya gayyace ni na je na yi performance, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Yau ka taɓa yin ido biyu da mai martaba sarkin Kano kenan bayan wannan waƙa?
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Na'am. To amma ya ka ji a ranka da ka mai waƙan nan, yau ga ka samu dama har ya san ka mai wannan waƙa?
Na ji daɗi sosai. Gaskiya na ji daɗi kuma ya mun godiya gaskiya. Ya mun abin alfahari sosai. Gaskiya. Na san cewa na faranta mashi rai, shi kuma gaskiya alal hakika ya faranta min rai.
A iya cewa ihsani ya biyo baya kenan.
To masha Allah, ya min alba kuma ya bani kyauta da yawa, kuma mutane sun bani kyauta da yawa sanadiyar wannan waƙa. So haɗuwana da shi gaskiya na yi farin ciki sosai. Akwai wasu mutanen da za ka masu waƙa ba za su san darajar ka ba, amma shi ba haka yake ba. Ya karɓe ni ne kaman ma na gida aka yi karɓe ni, kuma mutanen da suka zaga da shi haka kuma suka ɗauke ni.
Na MK, alfarman wannan irin jin daɗi da kai na karɓuwa da aka ma a Kano, ka ɗan rera ma masu kallo Kanawa da sauransu wannan waƙa a yanzu.
Taka lafiya sarkin Kano, taka lafiya. Mai nufi ya gode ya ce ka
gama lafiya.
Ubangiji.
Gaskiya ne. To MK, bari mu kwararo mu zo abin da ya shafi siyasa. Kwatsam mun san MK da waƙar biki da waƙar sarauta, kawai sai muka ji ana a kwashe kaya.
To.
Wai MK, ya kai haka ya faru ne?
To gaskiya ni alal hakika wakan siyasa ba na so in dinga yi shi, kuma idan magana ya zo ta ɓangaren siyasa ba na son in dinga soka baki.
Kana taka tsantsan.
Eh, siyasa wani abu ne daban. Ka gane? The thing is this, da can ba na son yin wakan siyasa. Although a lot of challenges kuma a lot of experience da aka samu a ciki, ba na son yi ta. But daga baya da na zo na gan cewa eh, Allah ya ba mu dama, dama ne Allah ya ba mu mu dinga faɗa ma al'umma wanda dai Allah ya nuna mana fa. Mu dinga faɗa ma al'umma ga yanda abubuwa yake, ga yanda abubuwa yake. In dai har mutane za su iya jin waƙa na kuma su ɗauki kalamomi daga cikin waƙan da na yi kuma su riƙe kuma su yi amfani da shi, to lokacin siyasa idan ya zo ya zama mana dole za mu fito mu faɗa gaskiya. Ka san ba wanda da ya cika, kowa na laifi. To amma ai wanda ka gani shi za ka faɗa, ko ba haka ba ne? Alal hakika sun yi failing, zan ce ya zo ne from expectation. Ban san, ni ba na jin Hausa sosai.
Irin tsammanin da mutane.
Tsammani da mutane suka, irin ran da mutane suka sa ma particular party, sannan kuma irin aiwatarwa da ya kamata a yi da ba a yi ba, ko kuma it's possible an yi amma bai kai ƙasa ba, bai kai ga talakawa ba. Mu kuma na talakawa ne, ko ina lungu-lungu, sako-sako sai ga talakawa suna samu. Ka gani za su ta expecting mu faɗa, don mu da muke shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan.
Kan abin da kuka gano.
Yawwa, Idan muka faɗa, su za su gani, kuma mabiya za su ji, kuma za su amfana da shi.
To amma MK, lokacin nan ana ta raɗe raɗin cewar kana ta samun barazana sanadiyar waƙar nan daga ɓangaren gwamnati, saboda waƙa ce da ake sa ran kamar tana ƙoƙarin ta yi adawa da gwamnati ko kuma tana adawa da gwamnati. Shin ka shiga wani razani da barazanan da gaske?
Eh, alal hakika akwai wani, zan ce yanzu nan, zan ce babba ne, babba ne gaskiya. Akwai ran da ya kira ni, ina ina? Na ce ina Minna. Ya ce yanzu ne gaggawa zan same shi Abuja. Bari da kira sunan shi ba. Ya faru? Ya ce an ba da oda a kama ni. A kama ni, me nayi? Wai saboda waƙa Sanya Fele. Gaskiya na razana. To amma washe garin shine 70th birthday na 19 years on throne na sarki da Tunufe. In ce gaskiya ne ba zan iya zuwa ba. Ce me ya faru? Ce gaskiya sarki na da program, kuma baran ya missing program na sarki ba. Ina ambassador nashi, kuma a ce ya yi program bana nan, to sai dai inda za a kama ni a zo a kama ni a gaban shi. To amma dai na san ban zaga kowa ba. Magana ne dai a dunkule, ban zaga kowa ba kuma ban kira sunan kowa ba. Sannan kuma idan aka duba wakan from A to Z, ba wajen da za a ce eh an soka wani a ciki ko kuma an kira suna wani a ciki. Ban kira sunan kowa ba, amma dai ya kamata, na san cewa ya kamata mutane su ji kuma mabiya su ji abin da yake faruwa, because ana tare da su kuma an san irin wahalar da ake sha, tare ake shan wahalar nan.
To amma MK, yanzu akwai raɗe-raɗin kai wata sabuwar waƙa na cewa sun kira ruwa, yanzu ruwa yana ta dukansu. Wannan waƙa an ce wannan PDP da kama waƙar su zo su waɗancan da ka ce su kwashe kayansu, su ne kuma yanzu ka sake yi musu waƙa ka ce waɗancan sun kira ruwa. Ya labarin yake ne?
A'a, the same party na mawaka, which is PDP, PDP. This 2023 ban ma APC waƙa ba. Tunda dai after primaries ban ma APC waƙa ba. Na ɗauki direction, na ɗauki focus.
To yanzu in aka ce a baka waƙan APC yanzu haka fa, kila wani na kallon mu sai ya ce bari ya baka waƙan APC yau, shi yana so ka waƙe APC, za ka yi ko ba za ka yi ba?
Zan yi, amma ya danganci yadda shi ya zo da tsarin nashi. Ni na da tsari na. Ni I'm a businessman. Wato abin da mutane ba su gane ba shine, na farko, ina da mabiya a APC, ina da mabiya a PDP, ina da mabiya a NNPP, ina da mabiya a LP, ina da mabiya a SDP. Ni I'm a businessman.
Kai ɗan kasuwa ne.
Ni ɗan kasuwa ne, zan ma kowane party aiki. Amma ka san abin akwai tsari. Sannan kuma ni a yanda nake business ɗina, akwai principles da na ajiye ma kaina. Wanga ne zan iya yi, wanga ba zan iya yi ba, because ina da reputation da nake protecting.
Mutuncinka.
Masha Allah.
To amma MK, yanzu a ɗauko da wannan waƙa na Sun Yi Failing da waƙa na Mai Martaba Sarkin Kano, wace waƙa ne ka fi tattara kuɗaɗe a cikinsu?
Kuɗi?
Don mun ga waƙar Sun Yi Failing a gaban Atiku, a gaban su Dino Melaye, an ta yawo da kai.
Haka ne.
Kana hawa saman stage kana ta waƙoƙi.
State
Kuma ka san sha'anin Najeriya, da an ganka da Atiku sai aga kaman za a ma alluran kawar da talauci ne. To ya lamarin yake ne?
Eh, okay, wakan Sarkin Kano na samu abin da ba wata waƙa da zai iya bani shi ba, kuma shine albarka. Kasan idan albarka na cikin lamarinka, ba abin da ya rage. Kuma ba za ka haɗa albarka da kuɗi ba. Sannan bambancin kenan. Wakan Sarkin Kano, ko da Murtala ɗaya na samu a cikin wakan Sarkin Kano, albarka ne.
Ya fi Kun Yi Failing.
To Sun Yi Failing kuma wakan siyasa ne.
Wakan business da kuɗi ne. Da kagan bambancin?
To yanzu MK, mu dawo kusan gargarar ƙarshe. Ka san akwai masu kallon mu, musamman 'yan mata da ƙila yanzu suna nan suna rubuta application. Shin MK gwauro ne ko akwai mata da iyali?
A, ina da mata. Ina da mata da yara huɗu. Iman, Ramadan, Zayad, Ayan.
Na'am. To amma MK, za ka ƙara wa matarka kishiya in ƙila wata nan ta ce tana son ka a yanzu?
Addini ya yarda da haka. Zan ƙara insha Allah.
Na'am. To MK, yaya kake mu'amala da magoya bayan kan ka haɗu da su, ma'ana fans kenan?
To ni dai nasu ne, su kuma nawa ne. Ina gani ba zan taɓa samun soyayya bayan mamana dai da babana da kuma 'yan uwana, ba mutanen da nake samun soyayyansu na gaske kamar mabiyana ba. Soyayyansu ya ishe ni komai. Wani lokaci ma sai ka gani ma akan mashin. Haka nake rayuwa na ne. Sai ga wasu cikin sun kira, "A haba, me yasa kake kan mashin ne? Baka san wajen da a ce a'a." Ina son in zo kusa da masoya na ne. Su sani cewa rayuwa ba komai ba ne.
To MK, wane ne a iya cewa, duk da ka faɗi a farko kana jin waƙan Hamza da sauransu, wane ne in aka ce jigonka a mawaƙa a duk duniya ko kuma a Nufe industry ko a Hausa industry da kai kake so ka bayyana wa duniya yau jigonka wane ne?
Hausa da Nufe? Ko ko above?
Eh, duk za ka iya, ƙila a Hausa wane ne, a Nufe wane ne, ko kuma in general wane ne kawai.
Tarkashi. Ka zo da babban magana. Eh to, a Nufe kai. To ai ba mutane zan kira ai sun riga sun mutu.
Eh, ba komai, wanda ko in ka tuna mutane su ji dai su ne inspires naka.
Ah, Alhaji Hamza. A Nufe kenan, Alhaji Hamza.
Na'am. To a Hausa fa, irin industry Hausa masu waƙa?
Presently? Presently. Gaskiya sai dai Naziru.
Naziru Sarkin Waƙa? Masha Allah. To yanzu ka riga ka cimma abin da kake so ka cimmawa a harkar waƙa, ko kuma menene target ɗinka?
Ban cimma ba, na so ba cimma ba. Dan ina son a san da yare na duk duniya, ba wai gudan Najeriya, in the whole world, which is Nufanci.
Muna fata Allah ya sa ka cimma wannan buri.
Amin.
A Prince MK, kafin mu yi ban kwana da kai, waƙan nan dai ta Kun Yi Failing, saboda darajar zagawa da ta yi, wanda bai kamata a ce na baka baka rera mu masu kallo wannan waƙa ba, yau su ji ta daga bakinka direct.
Duk da cewa lokacin siyasa ya wuce.
Ya wuce, eh.
Ba za ka bar ni ba kenan.
Bai kamata in baka ba.
Okay. Sun yi failing, su zo su kwashe kayansu. A? Tau, tunda sun yi failing, su zo su kwashe kayansu. Bari in tsaya nan ne don ya
To kun dai ji masu kallo, tattaunawa kenan na musamman tare da Prince MK, shahararren mawaƙi daga ƙasar Nufe ta jihar Niger, inda kun ji irin shaharar da ya yi, kuma ya ce babban burinsa a duniya shine da wannan waƙa tasa ya sa a ji waƙar yarensa a duk duniya. Muna fata ku taya sa da addu'a ya cimma wannan buri. Muna godiya da lokaci da ka ba mu, Prince MK.
Na gode sosai.
A madadin shi MK da kuma duk wanda suka taimaka shirin ya zo muku, Nurdin Isiyaku Daza ni ne na gabatar, nake cewa Allah ya taimake mu.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.